Ki damu, in dai maganar zub da ciki ne, ni na zub da ciki ban san adadi ba.
Dole ne in bi su ɗaya bayan ɗaya, tarwatsa su, in ruguza su, kamar yadda suka ƙasƙantar da na ƙasa da su. Gaskiya kin cika mai ɓadda kamanni. Kin je wajen Alhaji Tanko da sunanki na gaske. Sannan kin tafi wajen Dakto a matsayinki ta Zuhura. Sannan kuma kin je wajen Alhaji Siraju a matsayinki mai aron 50,000. Kin tafi wajen DPO a matsayinki ta yar aiki.
Ba zan bar ki ba. Ni na yi niyya na yin aure sunnar almujtaba.
Naji, amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Sai ka sai min gida ɗaya, mota ɗaya.
Ke ban da mutunci, dan iska ne ni. Na san gaba na san baya.
Kaga an yi tuwo na mai na dakan daka shi kaɗa kaɗan kaɗan bakin ƙetaren gado.
Kokin tafi sa mutumin ki da ganin ko a ina. Baby tsaya, an ke guduwa. Baby na ƙaunar ki ta shige ni ta yi sanna ni ba fita.
Ke dan Allah dan Annabi baki guji kunya ma kika ɗauki tayin soyayya zugui zugui hakika kawo gidan su zaure.
Ke kuma banza mi haɗin ki da saurayi?
Ki har kin isa ki ce mun banza? Ke me haɗin ki da nawa saurayi?
Ni fa idan kuka ce haka za ku, wallahi tallahi zan iya tattarawa in jefar da ƙwallon mangwaro in huta da guda.
Inda kika shiga za mu bi ki. Ƙauna ci ta haɗa mu, ba abin da zai raba mu. Ba inda za ki shiga ki ɓoye mana. Muna gani ke ganin da ba ke mana. Ki daina guduwa, duk inda kika shiga za mu dar da ke. Muna tare da ke duk inda kike za ki.
Mai gajeren anini. Sisi sisi ya fitaro. Tanda ice. Right one.
Sunana Lijinguku. Ko na cikin ledar gishiri shi ne kakana. A hannunsa na tashi ne wa a babban birnin Faki. London kenan. Eh, masu cin.
An haife ni a Germany by the year 1902.
Wani sabon shiri sun tsariran fitar nagarta. Shirin da ya tara fannoni maganganun ji da ganin kallo daga tsarin cikinsa. Masu fitar da bajintar kallo fasali-fasali.
Wallahi ba za ka dinga zuwa waje kana watan gaririyar ka kana kwaso tsaminka kana kamun cikin ɗaki.
In ya yi haka a cikinsa.
A'a.
Ai na zata a cinya zaka zauna. In ɗauko bulumboti in baka ka tsotsa. A matsayinka na baby ba?
In ya sake fidda haka duka ta cikinsa ne.
A yi min miya ke zaki. Ki ji tururi yana fita. Duk inda na gifta fa ni maimakon a ji ƙanshin wani air freshener, ƙanshin spices.
What?
Somin talla ga masu kallo don sanarwa. Nagarta Films Productions ke gabatar da wannan shiri mai somin sanar da tsarinsa da inganci don masu kallo.
Na tafi wannan yajin aiki.
Yajin aiki.
Idan ban tuɓe wa shege ne.
Ai kwadai ne ta dukan.
Yanzu nan sai in zagi.
To a gidan Hajiya ne nan.
Sunan shirin Gidan Hajiya.
Gidan Hajiya muke haskawa, 'yan hutu ke ɗau guda cikin mu, mu daina korafi.
Gidan Hajiya.
Hajiya ni ɗaya ce na zama sha kallo, ku yi gwajin bajinta ɗayan ku zanabi. Yes!
Shiryawa Habibu Lafazi, mataimakin mai bada umarni na shirin Yahaya Sa'id.
Ɗanladi ne ni gwani a aiki.
Gidan Hajiya.
In goge falo, in gyara ɗaki.
Gidan Hajiya.
Ni na fi kowa sanin halin ki.
Gidan Hajiya.
Ni ne na gano ci ne gare ki.
Gidan Hajiya.
Shi yasa zubi inda ban nake miki.
Gidan Hajiya.
Ke bar waɗancan, ke bani kanki. Ni ko na ce miki I love you. Come on baby, yeah. My name is Allah.
Gidan Hajiya, Gidan Hajiya, Gidan Umarnin shirin Tijjani Ibrahim Mai Jama'a.
Ni ne Samanja, babba a soja. Taɓa ni danja da mata soja. Ban ga dalilin da zaki share. Ni ne na dace da ke a aure.
Gidan Hajiya, Gidan Hajiya. Gidan Hajiya, Gidan Hajiya, Gidan Hajiya.
Sai da na karanci ne kwas akan yadda ake yin miyar jaɓa. Ka sa mata albasa ta sha attaruhu da kayan ƙaifi. Duk dogon bakin nan duwarin nan ba za ka ji su. Mutuƙa ta ɗaure.
Yawwa.
Ha, sai na karanto yadda ake sarrafa wato miyar ta kiso.
Gidan Hajiya, Gidan Hajiya. Ku nemo shirin don ganin yadda ya kasance. Gidan Hajiya, Gidan Hajiya.
Bakin makoci, bakin makoci.
Sai ka ce ba dan musulmi.
Ai ya gado ne. Ai ha ba.
A da Allah.
Allah, ai barewa. Ka sani. Eh, barewa ta gudu ba.
Ba ta gudu ba dan tere da
Me kuke cewa ne ƙananan ƙwari?
Wanda kaji shi na faɗa, abin da kaji da bakin ka shi na faɗa.
Sallama me zan muku? Duk na ji abin da kuke cewa, sallama me zan muku?
To shikenan.
Waye ku sai wace ku zo ku zauna a nan?
A kan hanyar mu ce. Kan hanyar mu ce nan. Dole mu zauna.
Hanyar ku an ce ga wasu mutane kawai su ne kan hanya nasu ne? Waye ku? To ba za a yi sallaman ba. Ku yi abin da za ku yi, ba za a yi sallaman ba.
To je ka, je ka.
Dole sai a muku sallama.
Ai kai gado ne shi yasa. Ai shi gado ne.
Sa idan banza sa idan wafi, kun zo kun zauna. Ga rana na kodar da ku, kanka ga mun bakar magana. Kai ba a hankali. Kai ma in kana da ta cewa ce.
Ni ka bara?
In kana da ta cewa ka ce, sai in baje ka. Wallahi dan in sumar da mutum kamar na sumar da kaza haka zan zauna daram. Mun isa. Kuma za ku ga matakin da zan ɗauka. Mu ba a taɓa ma zauna lafiya.
Akwai Allah.
Za ku ga abin da zai biyo.
Akwai Allah.
Za ku ga abin da zai biyo.
Akwai Allah. Allah isa.
Kai karu ne sai na kai ma naushi.
Allah ya isa. Allah isa.
Alhaji, barka da fitowa.
Barka da.
Ya barka ne?
Lafiya.
Yawa, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya sanyi, Alhaji?
Lafiya ne.
To madalla madalla.
Waye aka yi salama da ni?
Na, ni ne. Ni ne Alhaji. Eh, ni ne.
To.
Eh.
Menene lafiya lafiya ce ko?
Eh, wato baka hida ni ne baban yaron na fa Umar.
Umar, waye Umar?
Eh, wanda suka dan sami saɓani ɗin nan da yaron wajen.
Ah, to.
Wajen hukuma Eh.
Na ji wanda a kulle?
Ni ne wallahi Alhaji. Zuwa ne neman taimako Alhaji, ka taimaka mun dan Allah, dan Annabi, dan girman mahaifa, dan girman kabari.
Da Allah, dan nan zuwa da Allah, da Allah. Ba wai lokata zaka yi ba. Kawai shikenan kuna bani mamaki. Bayan talauci da ya kewaye ku, ba ku da aiki sai haifa haifi. Ba ku da aiki sai haifa haifi. Ku dinga ƙoƙari kuna kayyade iyali. Tun talauci ya gabe ku. Ga magunguna nan. Amma shikenan ku dinga haifa haifar rakwatam ta ko ina. Bazar bazar da ka dawo daga kasuwa shikenan ba ka don aiki sai abin nan haka ake yi.
Ba ana abin ce sai dan ce ai haƙuri. Wannan tsautsayi ne ya faru kuma daga wannan Allah da ba za ka ba.
Sa'ansa ne zai musa abin da ya masa.
Ba ma tsararsa ba ne Alhaji.
Wallahi wallahi ba dan darajar farfarka ba. Wallahi da ka gane kuranka.
Allah sarki, to na gode Alhaji, na gode wallahi. Allah ya ji kan manya.
Ba komai.
Allah ya ji kan manya.
Ba komai.
Allah ya gafarta masa Alhaji. Na gode.
Madalla.
To yanzu na je in tafi da shi ko sai?
A'a, to kuma kai ka kai shi a
A'a, ba ni ba ne wallahi, ba ni ba ne wallahi Alhaji, ba ni ba ne.
Ka bari tun da ni kai shi, ni zan je a shi. Zan buga waya a saki shi. Mai je ka.
To.
Ba wani abu.
Yawa, to shikenan.
Ba wani abu. Ba wani abu.
Yawa, to na Na?
Ne? Yau.
Na.
Wannan gudu.
To.
Fa'iza, kin san tazarar da yake tsakanin mahaifina da mahaifina kamar jirgin da ya luluka can sama ne da kuma wanda yake iyafar bai tashi ba. Haka wannan dama ce a gare ki har da na hurta da bakina na nuna ina ƙaunanki. Saboda duk yadda aka ce na ce ina santa a wannan unguwa tamu, ke ba ma unguwar nan ba, a wannan jiha tamu, to abin alfaharinta ya kamata ta yi alfahari da wannan dama da ta samu.
Gaskiya ne. Shi yasa na ga 'yan matan nan saboda na tsaya da kai. Shi yasa suke jin haushi na.
Dole ne. Shi kin san za ki mamaki ke kanki aka ce lu'ulu'u a cikin juji. Abin mamaki ne a tsinci lu'ulu'u a cikin juji, don haka karki damu. Ki sha kuraminki.
San da zuwa.
Faiza.
Wannan kuma daga ina?
Me ya haɗa ki da wannan kabilar?
Allah saurara, kaka sake ce min kabila.
Kai wanne irin kabila ne kai da nake tambaye ka?
Kabila ni Bahaushe ne gaba da ba.
Bahaushe ai ba irin wannan shigar yake yi ba. Bahaushe za a gani da shiga ta karamci irin yanda na yi ko shakwara da jamfa a jikinsa.
To shi kuma ya dangi zama kenan ba zai waye ba?
Ke Faiza, kan in sake ganin ki da irin wa'annan masu shiga. Kina jina da kyau?
Ina ji.
Saboda irin wa'annan masu shiga ba mutanen kirki ba ne. Da kai yau sai yau kin ji na gaya miki. Shiga ci kan sai ganin ki kin kuma sauraron irin wa'annan. Je.
Da Allah ba dan tambaye ka.
Me kai alaƙar ka da ita ma har da kake neman maka ina zance da wannan yarinyar ka kaɗa ta?
Ni ubanta ne. Kuma ina da iko da ita. Ka gane ko? Ina da iko da ita tunda ni na haife ta. Amma in kana son ta, ni ba zai zama to cewa in baiwa irin wa'annan masu shiga banzan ba. Ka ganka yanzu an ganka ko tashi aka yi irin faɗan nan na kabilanci, tafiya za a yi da kai a harbe ka a banza wallahi. Wai yaushe za a saurare ka?
Kuma wannan shigar ta kan kaje wani gobe ke kaza. Wannan shine daidai. Allah shine daidai.
Kai yaro.
Amma ka samu ana son yarinyar ka, Ka ga baba kakka dame ni, ba na son shouting.
Kai yaro.
Kana ji ko? Ba na son shouting.
Ba, bari shi.
Eh, da alamu.
An kwankwasa masa ƙofa.
Salamu alaikum.
Ka tura masa ƙofa, ka san mutanen. Sai a hankali.
Salamu alaikum.
Bakin makoci. Bakin makoci.
Barka mutuwa. Alhamdulillah. Tashi lafiya.
Ya lafiya?
Ka san yanayi na zaman makotaka sai ana haƙuri, kuma sai ana kulawa, ana fidda haƙƙi na ita makotaka.
Gaskiya ne.
To shine muka ga ya kamata mu taho mu zo mu kawo ƙorafinmu a hankali don mu fidda haƙƙin makotaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana haƙƙin makoci yadda yake da kuma yadda ya kamata mu zauna da makoci lafiya domin kar a samu saɓani ko hayaniya a tsakani. Wato kasa akwai makoci kuma musulmi kuma ɗan uwa na jini. Akwai kuma makoci musulmi ba ɗan uwa na jini ba amma makocinka ne. Sannan akwai makoci wanda ba musulmi ba ne ba kuma ɗan uwanka ba ne na jini, ma'ana kafiri ne. To kowanne yana da hakkinsa daidai gwargwadon abin da ya kamata a fitar masa.
Alhamdulillah. Da Allah a kai tsaye me ya kawo ku ne? Kana nema ka hau zagaye zagaye.
Alhaji, wato abin da yake faruwa a unguwar nan, mutane ne sun kasa zuwa su gaya maka. Muka ga to an aka yi haka kamar wani an munafunce ka ne. Mu muka ga cewa a matsayin makoci ya kamata
Kai masa bayani tun da bayanin yake so.
To magana ne akan janareto.
Janareto ne. Janareto yana hana mutane bacci. Kaga janareton nan ko kuma ko ka shigar da shi daga ciki ka sama masa mahalli can kai kadai sai ya dame ka.
Allah dan Annabi.
Ko kuma ka samu ƙarami wanda ba zai cika mana kunne hana mu bacci ba a unguwa sai ka ajiye.
Ga sola ma da ake yayin ta.
Ko kuma ka sai sola.
Shikenan.
Kaga sola ma babu ruwanka.
A ina ba
Mu kuma Allah ya haskaka mu.
Malam, har abada.
Eh. Na'am.
Har abada shi talaka sai ya nuna maka talaka ne shi.
Oh.
Ku gane? Akwai bambanci tsakanin fa mai kuɗi da talaka.
A dole ne, gaskiya ne.
Bambancin kuma kamar tsakanin sama ne da ƙasa.
A gashi ma muna gani yanzu.
Ku gane wannan.
Eh, gaskiya ne.
Wannan janareta da kuke magana. Yara su neman cewar ina hana su yin guga, ba sa iya yin guga da shi, ba a iya kunna AC. To kwanan nan ina tun wannan satin nan mai zuwa zan sayi irin katan nan mai mai gugu gugu gugu.
A hakan ma wannan To kaga shawara, ka sai ka tafila mana. Kaga kale shi. Ka sai ka tafila. In ka sai ka tafila sai ka sa a ƙofar gida ta tara ƙofar gida hanya kuma ta hana mu bacci.
To ma na sai ka tafila ba zan iya ba ne.
Kudin ka ne.
In ka tafila ɗari nake son sa
Abin da kaga dama ka yi, amma mu dai wannan magana mun zo ma da ita.
Bawan Allah.
In kaga dama ka yi.
Yaro, kar ka biye Kar ka biye wannan.
Duniya ce. Wallahi duniya ce.
Kar ka biye masa. Kar ka biye masa.
Dan me ba zan
Kai lokacin da ubanka ya zo unguwan nan.
Kaga to shikenan ka zauna kuna yi.
A koro ne daga Damagun.
Ba na ce da kai
Lokacin da aka koro ubanka daga Damagun ya zo unguwan nan, mu muka ba shi haya. Malam Kasim, Allah ya gafarta masa, mu shi muka nemo ba kai kuwa bari shi kenan. Sai an haɗa zan zo in tarwatsa ka, billahi lazi in yi bayanin ka. In can sun gane ka sun koro ka, to nan din ma za mu tashi ka. Wallahi kuma zan sai ƙato mai rugu kwanan na kusa siminti, billahi kwanan na kusa siminti. Katanga ku ta kuma da ranar kunna da daddare kunna mutum ya magana sa a daure mun shi idan ba jakar nan sa a kai
Ya azabta maƙotansa.
Abin da ne sa ne kiran ki Fa'iza, na ga kin nuna damuwarki da ɓacin ranki, kuma na ga duk yanayinki ya canza. Ba don komai ba ne ya zamanto cewar wannan da kika ga na kori wannan saurayin naki, bai kamata ya zamanto cewar ki tsaya da shi ba. Ana buƙatar mace idan za ya zamanto cewa za ta samu namiji, ta samu nagari. Haka kuma shi ma namiji idan zai zamanto cewar ya nemi mace ya samu ta gari, aurensa ba alheri ba ne a gare ki ba, haka ni ma a gare ni ba. Ya kamata in ki sami wanne yake mai mutunci, ɗan mutunci, ɗan asali, wanne ya san darajar jama'a, ya san darajar iyayensa ma, ya san darajar kansa. Kin fuskance ni? Ko ba kya buƙatar ne ya zamanto cewar ki haifan min 'yan jikoki ne? In ringa ɗan wasanni da su, wani ya zauna a nan, wani ya zauna a nan, wani ya zauna a kan cinyoyina. Ina ɗan yi musu wasanni, su ɗan tsitsiyo musu ya alewa ne da ɗan biskin ne, ina ɗan ba su muna ɗan hira da su. Wannan ya ja ni, wannan ya je ni, wani ma ya ɗan yi min wasa da ɗan gemu na ko? Ba kya son haka?
Haka ake yi? Eh? Kullum mutane ba kun kasa ɓoye munafurcin ku. Kun kasa ɓoye baƙin cikin ku. Kullum sai bai da su kuke yi. To sai dai mutum ya mutu wallahi. Wallahi sai dai mutum ya mutu. Ba yanda za ku yi da ni. Kun yi sake. Ɗan zaki ya girma. Dole mai kuɗi da talaka akwai bambanci. Hauka ake.
Kai da wa Alhaji?
Talakan unguwan nan. Matsiyata. Duk inda matsiyaci ke siyan na maka shi matsiyaci. Wai Malam Ahmadu shekaran jiya muna masallaci za mu yi sallah azhar. Kokari yake fiye haɗa kafa kafa ɗan yatsa na da nasa. Akan me?
To ta ina Alhaji za ku shirya da talakawa? Saboda ba ka yin abin da Allah ya ce mai kuɗi ya yi. Kaga ba ka zakka, ba ka kyauta, ba ka kuma kyautata jama'a. To ya za ko za ku yi shiri da su? Ai ba maganar shiri.
To na gane inda kika dusa. Na gane inda kika dusa. Wato gindin kuɗi yake nan, bakin kuɗi da shi ko da su ko to baki isa ba. Mu ci tare dukiyar tawa in je in tara da ƙarfi na kuma sannan ka zo mu ci tare ƙarya ne.
To ai dukiyar ba kai ka ba kanka ba. Allah ne ya baka. Kuma Allah da ya baka shi ya gaya mana waɗannan abubuwan da na karanto ma cewa duk wani mai kuɗi da Allah ya bashi ya yi su tsakaninsa da talakawa.
Me yake damun ki dai?
Amma kai baka ɗaya daga ciki.
Dan Allah na ibani shikenan sai kuma in kira ka mu ci tare? Haka aka yi kai ma ka je ka nemi naka mana.
Ai sanin halinka shi yasa na karanto ma wannan bayani.
Ba na zakka ba na sadaka, in zan yi zakkar sai na je na gaya miki ko sai na shiga gidan rediyo na faɗa irin masu kuɗin da suke faɗe.
To ai kai ma ba ƙarfin ka ba ne ya ba su ka. Allah ne ya baka, kuma Allah da ya baka shi ya ce kai waɗannan abubuwan da na lissafa ma.
In ba ƙarfi na ne ibani ba kiran su ne suka tara mun za mu ci tare. In je in nemo abin da ƙarfi na sannan ka ne ka zo mu ci tare kai ƙarya kake yi ba kai isa ba.
Kai dama sanin halin naka shi yasa duk na faɗa ma wannan.
Kar ki ƙara gaya mu. Kar ki ƙara gaya mu.
Gaskiya ce dole in gaya ma.
Na ki
In ban gaya ma ba gaya min wanda zai gaya.
Ba na son gaskiya take.
To shikenan. To.
Dole kuma mutu. Sai kuma dole a banni. Ƙuri'a ma tsaya ma zaɓe zan yi a unguwan nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka da yamma. Lafiya lau.
Wai ina kuke shiga ne? Sai ai ta waya kuna jin mutane. Ba ka shagon kenan ko? Wato to sun baka? To ka zo ina gida zan fita ne yanzu. To madalla.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Masha Allah.
Shigo lafiya.
A kada ka gaji da ni ko kuma kar ka zata wani abu ne.
Ba komai.
A matsayina dai na makocinka ne na ga dai ya kamata dai in zo in sake jaddada wannan ainihin hakkin na makotaka tsakanin ni da kai. Malam Mato wannan makocinka ya haɗa kayansa ya tattara.
Bakin makoci ya azabta makotansa.
Baka da hankali? Baka gane muryata ba? Na ce in sun baka kawo min zan fita, zan son fita ne.
To ka zo mana yanzu.
Bakin makoci.
Sakamakon dai ainihin wato
Malam Gula kace ko Malam Barandami ko Barandami ko
Malam Mato? Malam Mato. Mu je Malam Mato dai wannan. Ai ma baka san sunansa ba dai ka san makocin ka ne.
Me yayi?
Mahaifiyarsa da kake cutarwa, injin kake cutar da ita, ya tattara kayansa ya haƙura zai tashi. To shine nace ka je ka nemi gafararsa domin kar ita tafi da haƙƙi.
Lala.
Na'am.
Ya dace daga yau ka sa wa zuwa ga gidan nan wato dan ba ka daina kwata kwata ka aji.
Na'am. To duk da dai kayi min kashedin ni ma kar in sake dawowa nan.
Shi nake gaya maka.
To shine a duk da haka dai ina nan akan bakana na in fidda wannan hakkin da ira ta yi a wuyana na cewar kar ka manta, wallahi duk mahalukin da yake kuntatawa makocinsa, wallahi sai ya ɗanɗana kutsarsa ranar gobe kiyama. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata tsohuwa ta rasu, aka zo a gaya ma'aiki, aka ce da shi tsohuwar ta rasu amma tana da yawan ibada, amma kuma tana kuntata makota.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce tana wuta. To wannan nake maka gudu.
Wato yanzu ni ina wuta kenan ko?
Ni ban isa ba.
Shi ne nace yanzu ina wuta kenan.
Nace ni ban isa ba.
Duk zaman da nake da ku, eh, hasken gida bayan gida na da yake haska wajen da kuke zama, duk ne babban ban muku abin nan ba.
Wallahi gara babu da shi.
Malam, algata malam.
Wallahi gara babu da shi.
Algata malam.
Wallahi.
Da Allah na tabbatar maka.
Na'am.
Je ka same shi.
Na'am.
Ka gaya masa idan gidan ne baya so ya yi maka farashin gidan ko nawa ne, zan sai gidan mai da shi gurin.
Ai ba buƙatar sa isiyar ba.
Ɗaure dawaki.
Ba siyarwa zai yi ba.
Malam, kar ka manta.
Ina jin ka. Na'am.
Yanda ne hannun riga da talauci, haka ne hannun riga da mutunci. Tunda kun nuna mun ba ku da mutunci, to na yi hannun riga da shi.
Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
In ka ki yanzu nan sai in buga waya inda nake da kyakkyawan alaƙa da 'yan sanda a zo a turmusa min kai a cikin
Bakin makoci, bakin makoci, bakin makoci.
Waye? Dan masu gidan ne.
Kuma assalamu alaikum.
Amma alaika salam.
Kai banda abinka kawai sai ka zo ka dinga buga mutane gida, baka san a yanayin da mutane suke ba, kawai ka dinga buga haka kawai.
Dole in buga. Dan masu gidan ne, dole in buga.
To banda abinka, ko kai ka bani gidan nan ai baka zo ka neman wannan bugu wato me ma ya kawo ka?
Ai abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Magana abin da ya kawo ni, lokacin ka ya kare har ka shiga wata ɗaya, za ka ba da kuɗin haya yanzu. Abin da ya aiko ka bayar kenan.
To banda abinka, duk sauran unguwar ai ta bari a yau.
Wata unguwar zoma
Lokacin biyan nan bai yi ba, idan yayi sai ka zo a biya ka.
Ka san dai mu ma ba daƙiƙai ba ne, kuma karatun nan mun yi, mun duba mun gani. Time ɗinka ya ƙare har ka shiga wata ɗaya.
Da alama baka duba da kyau ba, ka je ka sake dubawa. Ni na san yanzu saura wata 4 na biya kuɗin haya. Kaga ko baka zo kai mun wannan magana haka.
Ka san Allah Dauda, bari in ma baro baro ma in fito in faɗi sunan naka da dama ni ba wani mutunci nake da shi ba akan irin haka. Dauda, ko kai ne ka huta sai ka ba da kuɗin hayan gidan nan. Allah Dauda na ga yamma. Kuɗi kawai zaka ba.
Ka yi da wani shekara.
Eh? To amma ko zaka ga abin da zaka gani. In ka isa ka sake magana kuma a sake baka ansa, dan gidan ubana ne. Haya kake a ciki. In muka ga dama mu kore ka mu watsa balamomi a ciki. In fara jefa balama a ciki. To tunda aka ce ka fita ba sai ka fita ba.
Wai kai yalla bai maka ne.
Ba wani na bai ne buga da. Ashe ba ka da mutunci. Kuɗin haya in aiko ka min kuɗin haya sai ka aika min da bakakken maganganu.
Ke daɗe ba haka aka yi ba. Magana ya zo.
Ni ba Alhaji, ji abin da na gaya ma, wani ma abin, ji abin da na gaya ma gaskiya ne. Wallahi wani abin ma da nauyi ba zan iya gaya ma ba, abin da yake faɗa ke.
A malam, na nemi a ba da kuɗin haya ba a bayar ba, kuma lokaci har ya wuce shikenan.
Yalla Alhaji, ai ba a yi haka ba.
Wanda ba za a yi haka ba, Alhaji a rufe. Wallahi sai in bar da kai.
Ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji, ai ba za a yi haka ba. Ka ga yanzu da iyalai na da ka tsaya ka
Ka ga mana iyalai.
To wacce haya kuma zan yi? Kayan ka ɗin wa?
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Wallahi, wallahi.
Malam, kayan ka kawai ka zo in ka kawo kuɗi ka yi belin su.
Ko ina ake haka, ba kotu ba, ba komai ba.
Ba kotu ba, ba komi ba, ba dukiyar mu ba ne.
Kotu ta bani gidan? Kotu ta bani gidan? Kotu ta bani gidan? Idan ka biya a buɗewa gida. Idan baka biya ba ka kwashe kayan ka san yadda za a yi a biya ni ka kwashe kayan ka kama gaban ka. Kuma billahi lazi idan ka yi kaban da waɗannan dan ba inda ba zan ɗebo ci ba duka ba lazi billahi wanda zai Rahman ba da mutunci ko kuma ma sharri.
sai an Allah
To Hajiya.
Shikenan, ba matsala. To sai na ji ki. A gaida yaran ko? Na gode. Kai. Kai, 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 kai! Me haka? Me haka zaka shigo gida kamar ba dan musulmi ba, ba sallama ba komai? Ban sha gaya ma cewa kar ka ƙara shigo min gidan nan ba sallama ba? Koma. Koma ka je ka yi min sallama.
Umma, ba kya ganewa ne yanzu kan wannan gidan zan shigo gidanmu sai na yi wani sallama? Haba Umma.
Na gaya ma ka koma ko? Koma. Sha sha sha.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Me wannan kake yi?
To amma a zauna ne baki baya motsin komi. Ka zauna ba ka motsi ba, kawai ka zauna zugu.
Duk fa shigar da kai fa. Kamar ba dan musulmi ba, dan so. Wace irin rayuwa ce ka ɗauka wa kanka haka?
To Umma, me a wannan shigar? Ai shine daidai. Yanzu ga in baka irin wannan shigar sai ma su raina ka. Kamar mu kuma a ce a wannan area ma, to in ba a samu waye kama na area nan ba, ina labari.
Da wayewar da ta wuce musulunci, mahaukacin banza, ana gaya ma, to ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Babu wani wayewa da ya wuce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine cikakken ɗan binni. To abin da nake so da kai, ka tashi ka je ka canja wannan shigar da kai. Kuma ba wai ina baka shawara ba ne, umarni ne, ba za ka kuma fita da wannan kayan ba. Ka je ka sa kaya na mutunci na kima wanda duk cikakken ɗan musulmi yake alfahari da shi.
Ba sauran gases da muke tare da su, in suka ganka da dogon rigar nan da wasu hula sai su ɗauka.
Awwa, ai yanzu wannan nasiha da na ma bata shige ka ba?
Shikenan Umma.
Maza maza ka canja. Kai ta fama. Shi uban kai ta fama da shi, shi ma ɗan kai ta fama da shi. Ni abun ma ya min yawa wallahi, shege da hauka.
Gashi Umma, na fito. La Umma, sai na ji ni wani bambara kwai. Na saba da wancan jini cas.
Ka gani, wannan shine shiga ta musulunci, cikakken ɗan musulmi. Inda duk ka shiga za a kalle ka da daraja da kima. Amma ka ɗauko wani tsangalallen wando kamar mai tsallaka
kogi. Yanzu wakin nufin ki Umma wannan yayi?
Wannan mutumin yana mana abin da ya ga dama a unguwar nan. Kawai ka zo ka gindaya mota sai ka ce unguwarka. Ka siya unguwar mana in haka kake so, sai ka faka motar ka duk inda ka ga dama. Amma hanya ta mutane inda ma mutum zai samu ya raba a ƙasa ya wuce, amma a ta gagara, kawai ka zo ka ajiye mota saboda ka fi kowa arziki a unguwa.
Menene?
Ah, Alhaji.
Me?
Alhaji, haka ja, ina nan ina zancen zuci.
Kai.
Bakanike ne ya ɓata min rai.
Bari in gaya ma gaskiya, duk abin da ka faɗa ina jin ka wallahi.
Haba Alhaji, ba da kai nake ba, ya za ai ba zan ci ma mutunci ba.
Mutunci na fa a gurin ku, na gaya muku ba za ku iya cin mutunci na ba. Ni ku haƙura sai dai Allah. Babu yanda za ku yi.
Haba Alhaji.
An tsare maka hanya, an tsare maka hanya, nan ce hanya kurin. Ka kewaya mun can baya.
Ba magana hanya nake ba.
To kuma dai?
Magana nake ta fulogin ma da zan dan samu dan sa ko zai tashi.
Kuma dai wannan abu ya
Sa ka ga ina ta
Bakin makoci. Bakin makoci.
Kai ba.
Bakin makoci. Bakin makoci.
Aikin banza, aikin wofi, sanin guda aiki. Idan ba za ka yi, in ba za ka yi tsoro ba yau, ku sauka. Za a gama cewa. An ce kan baka aikin nan, kan baka na kuma nan baka ko za ka take aikin mu da kaci.
Hakuri za a yi Alhaji. Aiki zai game.
Wato, ka san abin da nake so in sanar da ke cewa shine, kin san so baya ginuwa matsawar ba ya samu tallafin ɗan uwansa ba. Kuma kasancewar haka, tun daga lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna min gittawanki na ganki, sai na ji sanki da ƙaunanki ya mamaye cikin zuciyata. Saboda ban taɓa tunanin a sashin nan akwai wata yarinya da zan gani in ce ina son ta ba. Saboda tunanina na wuce ajin duk wata yarinya da take cikin wannan area ta wannan unguwa ta. To don haka wannan dama ce da kika samu wanda kuma ya kamata ki yi wa Ubangiji Subhanahu wata'ala godiya Da har ni ban dubi matsayin na ko matsayin mahaifina ba, na taso na zo har wannan gida taku.
Na ji maganan da kake faɗi, amma a gaskiya son ka ba zai taɓa samun gurbi a zuciyata ba. Ma'ana kuwa ina da wanda zan aura. Mun daɗe da shi sosai kuma iyayena sun aminta da shi.
Daɗewa ba shi ne ba. Ya kamata ki dubi diran da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya miki. Allah ya ki kyakkyawa, kuma ke kin kasance macen da duk wanda ya ganki zai ce kin cancanci yaba.
To.
Don haka bai kamata ki kai rayuwarki gidan da zaki wahala ba. Koko kina ji kina ganin da sauran shekarunki ki koma shekarun da suka fiye shekarunki ba.
Kai, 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 kai!
Sannu da zuwa baba.
Kai.
Sannu da zuwa baba.
Waye babanka? Ai, kai!
Sannu da zuwa baba.
Ke?
Sannu da zuwa.
Ke? Waye baban naka?
Sannu da zuwa.
Na ce waye baban naka?
Uba, ka zama uba.
To ni ba babanka ba ne.
Ka zama baba.
Ke wannan fa ba Faiz ba ne.
Ban san shi ba, yanzu ma maganan da nake gaya mai na kusa aure yayi haƙuri.
Munafurta ta zaki ki ce baki san shi ba, kuna magana ya shiga daga ciki. Bari in gaya ma, nan da kake gani mun riga mun mata miji. Shine ka taso ka taho nan kai mata me?
Duk wannan bata taso ba.
To shirya min rayuwa.
A'a, na isa ni, ya za a yi shirya ma rayuwa baba?
Nuna ido bacci.
So nake ka fahimce ni baba.
To.
Kana ji?
Ina jin ka.
To juyo nan ka gani.
Me zan juyo?
Juyo nan baba, juyo nan baba, ba haka
ba. Kai, ba baba ba ne ni, da ƙuruciyata.
To baba.
Wannan abin da ka ga na sa shi shekiyanci ne.
Baba, ai gaba kake da ni. Kuma komai na babba ya fa na yaro.
Menene kake?
Yaro kuma ba a kai ga ya sai da manya.
Ayo, ayo. To, wannan na me?
Ka dai riƙe ka.
Na me?
Na goro ne wannan, ka sai goro.
Duka hadda haka?
Eh.
Duka hadda haka?
A'a, to baba ai neman albarka ake.
Duka hadda haka?
Kwarai kuwa baba.
To shi abin da zan gaya miki, wannan ma har ya fi Fa'izin. Ki riƙe shi sau da ƙafa.
Kin dai.
Ko ba ki ji ba? Kuma ni daga ganin nan ai ba ubanta ba ne, dan uwan mahaifinta ne.
Allah sarki. To ai kai ne.
Da kana bin nan baya gun yan cacan nan, ai kullum ina nan. Kama min gindin keken nan. Kama min shi. Ai ba ka san ni ba ne.
Allah sarki.
Wannan gemun da ka gani iskanci ne.
Allah Ka ce baba kai matan ne.
Iskanci ne. Gemun Allah da Annabi ne, na iskanci ne. Ayo.
Ashe kai ma
Nan da ka ganni nan ɗin nan ni ma ba ƙaramin ƙwallo ba ne. Da kana bin nan wajen kanyar Balarabe dan za ka rinka ganin ya gun yan cacan nan. Ai tsohon kattagi ne ni.
Ce a teburin sa.
Tsohon kattagi ne ni. Tsohon kattagi ne.
To ke dai kin ji. Saboda haka ki bi maganar na gaba da ki.
Da Allah, malam.
Na'am baba.
Da Allah ka san ita rayuwa da kake gani kar a ce mutum ya cika zalama.
Gaskiya ne.
Wallahi da ma can na rasa tun yadda zan yi. Wallahi aiki ne ta so min nake son sayan siminti.
Na'am baba.
To cikon nake nema kuma gashi Allah cikin ikonsa ba zan uzura ma ba duk ran da ka samu dama yau a zo da cikon.
To ba za a iya ma turo ma siminti.
Ba komai, ba komai.
Ko kuɗin ya fi dai a ba su.
Eh, a ban kuɗin da yi.
To shikenan.
A miƙan kuɗin da.
Kaka damu, za a zo da kuɗin Allah.
Yanzu abin da kake Alhaji ya dace kenan. Ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. Ba yanda ban yi ba, kar ka kai yaron nan ƙasar waje. Iya mai tsitsinsa ka ɗauke shi ka kai shi ƙasar waje. Gashi nan yanzu ya je ya koyo duk ɗabi'unsu da komai na Yahudawa ya kwaso su ya zo. Ni kuma ina nan ina yaƙi, ina iya ƙoƙari na in ga ya gyaru. Kai kuma kana ƙara goya mai baya. Yanzu wannan abin da aka yi ya dace?
Wato ke ni a duniya ban taɓa ganin mace mai irin ƙwaƙwalwa irin taki ba. Na sha gaya miki Hajiya, ki gane shi kuɗi ba hauka ba ne. Sai Allah ya hore maka shi kenan ka ɗauki ba za ka bar yaronka a nan ya je ya karatu lalataccen karatu. Lalata karatunsa. To ice cin yana ɗanye ake lankwasa shi, in ya bushe in kika jiƙa shi in dai ya jiku wallahi zai lankwasu. Kar ki gaya mana magana.
To.
Kuma wurin gaya miki gaskiya. Ba yanda za a yi mu bar yaran mu a nan su koyi karatu, ba karatu. Dole sai mun kai su cikin Yahudawa sun koyo ɗabi'unsu su dawo cikin ku sai ku bambanta.
Kai ka kai ɗanka ƙasar waje, wancan ya kai ɗansa ƙasar waje. To mu kuma namu makarantar ya za a yi a gyara kenan? Ko kuma su sun ce sun gaji da zaman 'ya'yan A ƙasarsu sun koro su, ya za su yi kenan a nan? Nan ba a kyautata karatun ba.
Su koro zuwa?
Su koro 'ya'yan, ƙasarsu ce?
Muna ba su kuɗi maƙudai.
Ko su sun taɓa ɗauko 'ya'yan sun kawo Najeriya sun yi karatu?
Muna ɗaukan dukiyar tamu muna ba su su koyo mana, su koya wa 'ya'yan makaratu, sannan su koro su. To wannan tunanin da yake ma ki daina. Bari ga miki hajiya, ba mutumin da ya ce canja min tunanina aka in zan haifi yaro 1000 zan kai shi cikin Yahudawa da Turawa su koya masa ɗabi'a.